Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake ɗora wannan wrapper a kan riga. Kamar yadda kuke gani a farkon wannan hoton wannan bidiyo, na ɗora wannan style ɗin yadda ake ɗora wannan wrapper a kan riga. So za ku ga rigar na riga na haɗe gaba ɗaya. So da yake duk wanda ke bibiyar channel ɗinmu, so duk sauran abubuwan da ba mu yi ba, mun san cewa an iya su. To, da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, a danna mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Har ma na haɗa rigan, sai na ga cewa ya kamata in yi bidiyo, sai na warware. Yawa. To, masu neman mu a WhatsApp group da kuma Telegram group ɗinmu, sai su neme mu a 07063797571. Masu son koyon ɗinki kuma online, su ma su nemi mu akan wannan number, insha Allah su je a ƙarin bayanin abubuwan su. Yawa. So yanzu wannan riga, kamar yadda ake gani a hoton farkon bidiyon nan, an ga wrapper akan riga akan nan saman. To, misali ni yanzu na riga na haɗa riga, na haɗa breast cuff, na yanka wuya, na sa zurfin wuya na inci, wannan gani? Na sa zurfinsa inci 3.5, zurfinsa inci 3.5, faɗinsa kuma inci 9 na saka. To, kamar da nake bayani a cikin group ɗina cewa sai an haɗa rigan gabaki ɗaya, na wajen zip ne, wajen zip ne da yake ban haɗe shi ba. Na ce muku sai na ƙara riga gabaki ɗaya, ya kamata ce in yi bidiyo, kuma sai na warware. So yanzu kamar haka ce na ɗinke. So za a yanka wuya, sai an haɗa breast cuff ɗin gabaki ɗaya, an yi lining, an yi komai. Hannu ma an zo an sa hannu. Hannun da zan yi irin wannan hannun da ke kan bidiyon nan ne. Irin hannun da yake kan bidiyon nan ne. So ba lallai kila hannun ya shigo cikin wannan bidiyon ba. So yanzu dai kawai zan yi bayani ne yadda zan ɗora wannan peplum ɗin akan wannan riga. To, bayan an riga an haɗa riga, an sa hannu haka, an haɗa hannu, before haɗa riga babu pleating a nan, kamar yadda ake gani ɗin nan an haɗe komai. To, sai a zo a yi alama a nan wajen zip. Gashi kamar yadda na yi, a yi alama ita daidai inci 1 haka. Daidai inci 1 za a yi wannan alama, ko inci 2, duk yadda aka ga dama dai, yadda ya danganta da faɗin ita wannan peplum ɗin taku. To, bayan an yi wannan peplum, an sa, an yi wannan alama ga ta nan, to sai a zo a ja layi. Nan layin da na ja, gashi layin ya zo, ya shigo cikin hannu kaɗan, ya shigo cikin hannu da inci, ya shigo cikin hannu da inci 1.5, ma'ana daga wuya zuwa inda wrapper take inci 4. Yawa. Sai nan kuma gaba inci 2 kuma inci 1, sa inci 1.5. Nan inci 1.5, wanda da an ɗauko wrapper daga nan inci 1 za ta zo, za ta zo, za ta zo nan. Misali, nan gashi in ja layi, sai nan daidai inci 1, in ja inci 1 nan. Shi kuma nan sai in ci gaba da jan sa har zuwa inci 4, kamar yadda aka sa wancan wajen. A ci gaba da ja har inci 4. Nan kuma kawai da an zo kawai shi ma sai ya ja layin ya wuce zuwa nan. So, wrapper, ga ita wannan wrapper. Wrapper, waga wrapper yadda ake yanka ta, mun yi bidiyo yadda ake yanka wrapper, wrapper nan ta hannu, wrapper ta hannu wadda ake yin guda biyu a haɗe ta zama guda ɗaya. To ita ce na yanka. Wrapper nan da ake yin guda biyu a haɗe, ita ce na yanka. So idan an ga dama za a iya sama wannan wrapper crinoline. Kun gani ko? Wrapper guda biyu ce, amma sai aka ita kuma guda. Idan an ga dama za a iya sama wrapper crinoline. Duk da ni ma ya kamata in sa, to amma kwata-kwata ban san cewa zan yi wannan style ɗin ba wallahi, sai yanzu ma na zo ne kace ya kamata ce na sa. So amma ku idan kun za ku yi, Ba laifi ku sa wannan crinoline ɗin. Sannan wrapper idan za ku yanka ta, ta ɗan fi wannan girma, saboda ni wagga ta ɗan yi kaɗan gaskiya, ta yi kaɗan ga abin da zan yi. To amma ku idan kun zo yi, su ku yi ta da ɗan girma sosai. To wrapper bayan an riga an haɗe ta, an mata landing, an sa crinoline, an yi duk abin da za a yi, sai a ɗauko rigar. Riga a ajiye ta kamar haka, a ajiye kamar haka. Ɗinkin za a ɗinko shi ne daga nan ki birkita, ma'ana wrapper ga ta kamar haka. To za a ɗinka ta nan sama, za a bi ɗinkin haka, za a bi ɗinkin har sai an kewayo. Da an buɗe rigar, wrapper za ta kewayo. Sai a biyo ni a ga ya zan yi. Gashi na aza wrapper, ku yi ta yawa da yi wannan yawa ƙwarai, don in tafi wannan yawa abin zai fi kyawu. Ni tawa gaskiya har an cewa ban tashi style ɗin ba ma, ban ma ga cewa style ɗin ba sai bayan na gama yanka komai. To kawai dai zan yi ne ta kaɗan. To idan kun yi wrapper ku mai yawa, to kuna iya ku ɗan sa zare, ku ɗan jan zare, ta ɗan tankwahe, ta ɗan shawa, tafi wannan shawa yawa, kamar yadda kuke gani a hoton. Wrapper tana da yawa ƙwarai, saɓanin wagga da na yanka ne, saboda na riga ban yi ba shi ne yayi ba, to kuma sai ya kamata in yi. Su haka za ta ɗinkawa kaɗan kaɗan, ana bi sannu a hankali har sai an kewayo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Su haka za a bi kawai ana ɗinki, ana bin wannan layin da an ka zana. Idan wrapper ku mai yawa ce, to abin zai fi kyawu bisa ga nawa. Saboda ni gaskiya ba shi ne yi ba, kawai dai yanzu ne na ga cewa bari in yi wannan style. Duk da na san an taɓa tambaya ta a cikin group ɗina ya ake ɗora wannan wrapper, to wanga bayanin shi na yi. So ba lallai kila a ce an gane ba. So amma dai yanzu ma ba gane ba dai, gashi an riga an yi bidiyo. Ku idan ma ku zo naku, za ku yi naku, ba laifi ma wrapper ta shiga hannu da yawa before ta tafi inci 4. Wrapper tafi inci 4 kamar yadda muka faɗa. Saboda ni nawa wallahi wrapper na yanka ta yi kaɗan ne, shi yasa. To kuma a taƙaice ma dai gaskiya ban mara isa atamfar da zan yanka wrapper ta yi yawa. Saboda na faɗa muku cewa ba tashi yin style ɗin ba sai da ma na zo yin ɗinki, sai da ma na ɗinkin gaba ɗaya na kuma na walwale shi saboda yi wannan style ɗin. So kun ga har yanzu wrapper ba ta kai bai da nake buƙata. So kun ga in ta tsaya, to amma ni ba damuwa. Zan san zan yi bayan na aza bidiyo. So gashi yanzu bayan an riga an aza wrapper, to sai a dawo a take ta daidai ta tsaya kamar haka kenan. Ana iya yin wrapper ma kuma ba sai ta shigo cikin zip ba. Ni ma ina ganin nawa haka zan mayar da shi. Zan mayar da ita ba sai ta shiga cikin zip ba, saboda shi zama style. Tunda an ta ɗinkin mata idan aka yi wani abu bai yi ba, to za a iya juya wannan abin ya koma style. To yanzu ni zan juya nawa tunda bai kai min can ba, kuma ya faɗa daga na yanka ta yi kaɗan. So zan juya ta ta koma min style kamar yadda na yi wancan. To kuma in kuka ga matsala, kuna da dama, babu dole cewa wai sai wanda wrapper ta shiga cikin zip. Babu dole. To kun gani yanzu ga ya bata cikin zip ba. Kun gani na mai da nan, shi ma nan sai a zo a take shi. So yanzu sai a zo a kuma haɗe wajen zip, a zo a kuma haɗe shi, sannan a yi measurement na ita rigar. So yanzu gashi na haɗe, kun ga yadda wrapper ta kasance ko? Kun ga yadda abin ya kasance. So idan ma kuna buƙatar style kuma, kun ga bayan kun ja layin, za ku iya nemo yadi, misali yadi, sai a sa nan wannan wajen, a sa yadi, sai a wani kalar yadi kenan, sai wrapper ta hau shi, sai a zuba stones a sama, zai sha ƙwarai. Yanzu kawai shi kenan zan yi measurement ɗin rigar, na haɗe rigar.
Hannu kuma, hannun gaskiya ba zan samu damar yin shi a cikin wannan bidiyo ba, tunda sai dai wani bidiyo na gaba zan muku hannu bidiyo, zan muku bidiyo yadda ake hannun mai. Ko da ke hannun ma, hannun kawai gashi nan dai, kawai wrapper ne, wrapper ne za a misali yanzu wrapper ce na yanka. Ga wrapper da na yanka, ga wrapper da na yanka, ga ta guda biyu. Zan jona guda ga hannu guda. Bayan na jona wrapper, zan sa roba a nan ƙasa. Misali zan sa, bayan na jona da zan sa, zan ɗinka haka, sai in sa roba in ta ɗinkawa har sake zai mace kenan. In ya mace kawai sai in jona nan, in jona nan ga hannun, shikenan. Yawa, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kawai a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ina fata dai an fahimci wanga ɗan takaitaccen bayan da na yi, da ba a cikin natsuwa na yi sa ba. A gode ƙwarai, sai mun sake tare da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Assalamu alaikum